Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa, tashar ta saba kawo muku fina-finan Hausa, labaran duniya, labaran Kannywood, gami da ƙayatattun abubuwa. A inda muka kutsa muka kutso muka binciko muku wani shahararren jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango, inda suka wallafa sabon hoton shirin fim ɗinsa a shafin sada zumunta, wato shafin Instagram, wanda suka yi mishi lakabi da Mukullin Zuciya. Shahararren kamfanin nan wanda suka saba kawo muku fina-finan fassarar Hausa, Sultan Film Factory and Princess. Fim ɗin Makullin Zuciya, inda ya haɗa da manya-manyan jigajigan jaruman Kannywood irin su Saratu Gidado, wacce kuka fi sani da Daso, da kuma Zainab Zifiriti, sai shahararren jarumin da yake jagorantar fim ɗin, wato Adam A. Zango, da dai sauran shahararrun jaruman Kannywood. Shirin fim ɗin Makullin Zuciya ya samu lambar yabo ga furodusoshi ga daraktocin Kannywood, inda aka yaba wa kamfanin ga ɓangaren kayan aiki kamar irin su kyamara da kuma sauran kayayyakin zamani. Bayan wallafa wannan bayani na shahararren jarumin Kannywood ɗin, inda muka hangi masoyansa suna tururuwar yi masa maraba gami da saƙon gaisuwa da barka da sallah. Jarumin ya ƙara sharhi akan wannan fim mai suna Mukullin Zuciya, inda yake cewa da sunan Allah mai rahama mai jin kan bayinsa, inda muke gabatar muku da sabon fim ɗinmu Mukullin Zuciya, daga kamfanin da ya saba kawo muku ingantattun fina-finan Hausa masu inganci da ma'ana. Wannan karan ya zo muku da abu sabo mai inganci da ma'ana. Za mu fara ɗaukar shirin fim ɗin ranar 10 ga watan Agusta shekara ta 2020. Allah i mu nasara da sa'a, darajar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Jarumin ya wallafa wanda suka shirya fina-finan da wanda suka ɗau nauyi. Labari Sultan, sai tsara labarin Abba Harara, sai ɗaukar nauyi Sultan Pin Factor, sai wanda ya shirya labarin Official Kamsusi, ba da umarni Hassan Giggs. Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa, tashar ta saba kawo muku fina-finan Hausa daban-daban na gida da na waje. Ku danna subscribe, kana kula da ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran mu sahihai. AMD TV Hausa ta ku ci.